إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa, ai mana afuwa saboda jinkiri da muka samu saɓanin lokacin da muka sanar cewa za mu isar da wannan saƙo. A gurguje ina so in yi wani takaitaccen bayani game da wannan guguwa ta haɗin kai. Wannan haɗin kai da ake magana, wanda wani shehi cikin ɗariƙar Tijjaniya yake jagoranci, ana kai wa wancan ziyara, a tafi a kai wa wancan ziyara, a ce ana neman haɗin kan musulmi. Ina fata muna fahimta. Wannan menene ma'anar shi wannan haɗin kai? Jama'a, mu nutsu da Allah mu fahimta. Magana tana da mahimmancin gaske, kuma saƙo ne mai tsadar gaske. Wannan ɗan ɗariƙa da waɗanda suke goya masa baya suke wannan zirga-zirga, su shiga can, su fita can, su tsuguna can, su tashi can. Abinda suke ƙoƙarin su ga sun ga bayansa shine gaba da adawa da ƙiyayya da suka ga ta kafu, ta yi ƙarfi tsakanin masu tauhidi da kuma masu shirka. Su waɗannan ɗariƙun sufaye, muna karanta littattafansu, muna karanta miyagun aƙidunsu na shirka, na kafirci, waɗanda su ne suka haifar mana da gaba da su, muka ƙulla ɗamarar adawa da gaba da ɗariƙa da kuma 'yan ɗariƙa, saboda wato aƙidun da suke ƙunshe cikin ɗariƙa da aƙidun da shehunnan ɗariƙa suka rubuta. Wannan gwagwarmaya da suke yi, ƙoƙarinsu shine ya za a yi a daina gaba. Duk wanda ya kira kansa musulmi, ko da shi ɗan ɗariƙa ne yana kan waɗancan miyagun aƙidu na shirka, ko kuma wannan ahlus sunna ne yana kan tauhidi, littafin Allah da sunnar manzon Allah, tunda kowa yana kiran kansa musulmi, to a zare gaba, a cire adawa, a daina gaba da ƙiyayya, a daina adawa. Wannan shine yunƙurin ko manufar yunƙurin wannan haɗin kai na su Profesa Makari. Manufar wannan haɗin kai shine ya za a yi a cire adawa, a hana gaba, a daina ƙiyayya, ko da ku su suna kan shirka da kafirci da shehunnansu suka rubuta musu, suna kan aƙidunsu na ɗariƙa, mu kuma muna kan littafin Allah da sunnar manzon Allah, amma dai a daina gaba ɗin. Gabar ce ba a so, a daina gaba, a daina adawa. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. To wannan shine manufar, ko idan suka ce ma haɗin kai, ka gane me suke nufi. Wannan shine manufar haɗin kai. In suka ce ya kamata al'ummar musulmi su haɗa kai, abinda suke nufi a daina gaba, a daina ƙiyayya. To wannan gabar, wannan ƙiyayyar da ake samu tsakanin wanda ya ce aƙidarsa ƙur'ani da hadisi da kuma wanda ya bi aƙidun da shehunnansa suka rubuta masa, aƙidu na shirka, na kafirci, na sanya wa Allah kishiya, a samu gaba, a samu ƙiyayya. Wannan aƙida ce da Alƙur'ani ya zo da ita. Wannan abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari cewa tafarkin annabawa ne. Ka yi gaba da wanda aƙidarsa aƙida ce ta shirka, ka yi gaba da wanda aƙidarsa aƙida ce ta sanya wa Allah kishiya, ka yi gaba da shi, ka ɗaura ɗamara ta adawa tsakaninka da shi, wannan addinin annabawan Allah ne baki ɗayansu. Da haka wannan haɗin kai naku sunansa dodorudo, sunansa dodorudo, saboda kuna so ku cewa masu tauhidi tafarkin da kuke kai na annabawa ya kamata ku yi masa kwaskwarima, ku yi wa tafarkin annabawa kwaskwarima. E, mun yadda cewa daga cikin tafarkin annabawa suna gaba da duk wanda yake da aƙida irin tamu ta 'yan ɗariƙa. E, mun yadda wannan tafarkin annabawa ne. To amma ku ɗin ku zo ku yi wa wannan tafarki na annabawa kwaskwarima, ku yi wa ayoyin Alƙur'ani kwaskwarima da Allah ta'ala ya ce wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'alu fadharhum wa ma yaftarun. Da Allah ta'ala ya ce wa kadhalika, kamar haka ne, ja'alna, muka sanya, likulli nabiyyin, ga kowane annabi, aduwan, maƙiya, abokan gaba, shayatinal insi wal jinni, shaidanu cikin mutane da aljanu, suna wato adawa da annabawa, annabawa ma suna adawa da waɗannan shayatinul insi wal jinni ɗin. Allah ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'a. Abun koyi kyakkyawa ya tabbata gare ku tattare da Annabi Ibrahim, tattare da annabawan da suke tare da shi akan addininsa na tauhidi. Idh qalu liqaumihim, lokacin da annabawa suke gaya wa duk wanda ya kafirce musu ya sauka daga hanyar su, inna bura'a'u minkum, mun barranta da ku, ba mu ba ku ba ku ba mu, wa mimma ta'buduna min dunillah, mun barranta daga abin da kuke bauta koma bayan Allah, kafarna bikum, mun kafirce muku, wa ba da bainana wa bainakumul adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Daga cikin shiriyar annabawa, daga cikin tafarkin annabawa shine suna gaba da duk wanda ya saba musu akan aqida ta tauhidi. Annabawa suna riƙon mutanen da suka saba musu akan aqidar tauhidi, suna riƙar su a matsayin abokan gaba. To yanzu wannan yunƙuri na su Makari yunƙuri ne da suke kira zuwa ga ayiwa tafarkin annabawa kwaskwarima, ayiwa tafarkin annabawa kwaskwarima. Duk wanda ya saba wa annabawa akan aƙida ta tauhidi, annabawa suna riƙarsa abokin gaba. To mu da muke cewa muna kan tafarkin annabawa, ga su su kuma 'yan ɗariƙa sun saba mana kan aƙida ta tauhidi da kaɗaita Allah, amma suna neman mu cire gaba, mu cire adawa tsakaninmu da wanda ya saba mana akan tauhidi. To kaga suna kiran mu kenan zuwa ga mu yi wa addininmu na musulunci, tafarkinmu na annabawa, suna neman mu yi wa wannan tafarki namu kwaskwarima, mu cire wani abu wanda annabawa suna kai. Allah ta'ala ya ce watlu alaihim naba'a Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifin qala hal yasma'unakum idh tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukumul aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin alladhi khalaqani fa huwa yahdin walladhi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fa huwa yashfin walladhi yumituni thumma yuhyin walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din rabbi hab li hukma wa alhiqni bis salihin.
Kaji tafarkin annabawa, fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Daga cikin tafarkin annabawa, duk wanda ya saba maka akan aqidar tauhidi, to abokin gaba ne gare ka. To mu muna kan wannan tafarkin annabawa, fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin wa bada bainana wa bainakum al adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan min al mujrimin, ko kuma wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al insi wal jinn. To mu muna kan wannan tafarki na annabawa, na riƙar duk wanda ya saba mana aƙida mu riƙe shi abokin gaba, mu dasa adawa da gaba da ƙiyayya tsakaninmu da duk wanda ya saba mana kan aƙida ta tauhidi. Wannan tafarki na annabawa ya yi mana, ya burge mu, kuma mun yi imani da shi, kuma muna kansa, ko ba za mu taɓa sauka daga kan wannan ba saboda tayi na shi wannan kwamiti na Makari. Wannan tayi da kuke mana na mu yi wa addinin annabawa kwaskwarima, mu daina gaba da ku ko da kun saba mana a tauhidi, mu daina riƙar ku abokan gaba ko da kun saba mana akan Ƙur'ani da kaɗaita Allah da rashin bautar wani Allah, ko kun saba mana cikin aƙida, kar mu riƙe ku abokan gaba. Wannan tayi ba zai samu karɓuwa a wajenmu ba. Tayi ne wanda za mu yi watsi da shi, ko ma mun riga mun yi watsi da shi, mun taka, saboda mun fahimci abin da kuke nufi shine mu yi wa addinin annabawa kwaskwarima. Mun fahimci abin da kuke nufi, ku sauke mu daga wani sashi na ayoyin Alƙur'ani, ku sauke mu daga wani ɓangare na tafarkin annabawa alaihimus salatu wassalam. To da haka mu muna kan gaba da duk wanda ya saba mana akan tauhidi. To amma wannan tayin da kuka kawo, kun san cewa shi ma ba sabo ba ne, kama yanda adawar annabawa ga duk wanda ya saba musu akan aƙida ba sabon abu ba ne. To kuma tayin da kuka kawo na cewa a sauka daga kan adawa ɗin, a sassauta adawa da gaba, mu yi tauhidinmu, ku kuma ku yi shirkarku, amma a cire adawa da gaba ko a sassauta adawa da gaba, wannan tayin naku shi ma ba sabo ba ne, shi ma tsoho ne. Mushirkai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kawo manzon Allah wannan tayi, kama yadda Allah ya ba da labari cikin Suratul Qalam. Allah ta'ala ya ce: "Fala tuti'il mukaththibin waddu law tudhinu fayudhinun." Waddu, sun so, sun yi fata, ina ma a ce tudhinu, za ku yi sassauci, za ku yi rangwame a babi na aƙida, za ku cire gaba da ƙiyayya akan wanda ga wanda ya saba muku cikin aƙida ta tauhidi. Ina ma a ce za ku yi rangwame, ina ma a ce za ku yi sassauci. Wannan gaba da kake yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai da sahabbanka da suka yi imani da kai, gabar da kuka ƙulla ga duk wanda ya saba muku akan kaɗaita Allah, akan tauhidi, ina ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama za ka yi sassauci, kai da mabiyanka za ku sassauta, za ku yi rangwame, ko da mutum ya saba muku akan wannan aƙida ta ku ta tauhidi, ba za ku riƙe shi abokin gaba ba, ba za ku riƙe shi magabci ba, ba za ku dasa adawa tsakaninku da shi da ƙiyayya ba. Ina ma za ku yi haka? Waddu law tudhinu. Wannan law ɗin ita ce malaman nahau suke ce mata law addallatu ala tamanni, kuma tana cikin almausulatul harfiyya, wato harfu masdarin ne. Almausulatul harfiyya hiya huruful masdar, wato tusbaku bima ba'daha fi ta'wili masdar. Waddu law tudhinu, in muka ce waddu law tudhinu, sai mu ce ai waddu mudahanatakum, kama inda Allah ta'ala ya ce waddu law takfuruna kama kafaru, ai waddu kufrakum.
Waddu kaga fi'ilun madin ne mabniyun ala al-fath al-muqaddar fi akhiri, wa wawul jama'ati fa'ilun mabniyun ala sukuni fi mawdi'i raf'in. To law takfuruna, law sai ka ce mausulun harfiyun, law mausulun harfiyun, harfu masdarin wa tamannin, mausulun harfiyun. Sai ka ce takfuruna shi kuma fi'ilun mudari'un marfu'un li khuluwin min nasibin wa jazimin, wa fa'iluhu alwawu mabniyun ala sukuni fi mawdi'i raf'in. Sai ka ce walau addallatu ala tamanni wa ma dakhalat alaihi min silatiha fi ta'wili masdarin mansubin maf'ulun bihi liwaddu ay waddu kufrakum. To nan ma haka zaka ce a nan waddu law, abin nan, waddu law tudhinu, shi ma haka za mu ce waddu, mu ce fi'ilun madin mabniyun ala al-fath al-muqaddar fi akhiri, wal wawu fa'iluhu mabniyun ala sukuni fi mawdi'i raf'in. Tudhinu fi'ilun mudari, sai mu ce law harfu masdarin wa tamannin mawsulun harfiyun, tudhinu fi'lun mudari'un marfu'un li khuluwin min nasibin wa jazimin, wa alamatu raf'i ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih, wa fa'iluhu damirun mustatirun fi wujuban taqdiruhu anta, walau ad-dallatu ala at-tamanni al-mawsul al-harfi wa ma dakhalat alayhi min silatiha fi ta'wili masdarin mansubin maf'ulun bihi liwaddu ay waddu mudahanatakum, waddu mudahanatakum. Mushrikai sun so a ce ku yi mudahana. Arna waɗanda suka saba muku akan aƙida, suka saba muku akan tauhidi, sun so a ce ku sauƙaƙa, ku yi rangwame, ku cire adawa da gaba da ƙiyayya ga wanda ya saba muku akan tauhidi. Ku kuna kan tauhidi, shi yana kan shirka. To suna so ku zare gaba da ƙiyayya. Wancan tafarki na annabawa, wa ba da bainana wa bainakumul adawatu wal baghda'u abadan. To mushrikai suna kawo wa masu tauhidi tayi, ba tun yau ba, tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mushrikai suka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan tayi, cewa ina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai karɓi wannan tayi nasu, gaba da ƙiyayya, gaba da ƙiyayya da take tsakaninsu da manzon Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan tauhidi shi da mabiyansa, su kuma suna kan shirka. Ina ma za a yi rangwame, a yi sassauci, a cire wannan gaba da ƙiyayya, kowa ya yi aƙidarsa, kowa ya yi addininsa, amma banda gaba, banda ƙiyayya, banda adawa. To wannan tayin tsohon tayi ne, an kai wa manzon Allah tayin, amma me Allah ya ce? Waddu law tudhinu fayudhinuna. Sun so ku yi rangwame, ku yi sassauci, ku cire adawa da gaba, su ma sai su cire, sai a cakuɗa. Allah ta'ala ya ce wala tuti kulla hallafin mahin. Allah ya ce kada a yi musu biyayya a wannan tayi da suka kawo na rusa wato alwala wal bara. Kada a yi musu biyayya a wannan tayi da suka kawo na ɗaga ƙafa da yin sassauci cikin aƙida. Wanda ya saba maka ya zama kuma baka gaba da shi, wanda ya saba maka akan tauhidi ya zama babu adawa tsakaninka da shi, wanda ya saba maka akan tauhidi ya zama ba maƙiyinka ba ne, ba abokin gabarka ba ne. Ya saba maka aƙida amma ba abokin gabarka ba ne, ba maƙiyinka ba ne. To wannan magana Allah ya ce kada a yi musu biyayya akan wannan magana. Ibnu Jarir At-Tabari, Shaykhul Mufassirin, da ya zo ƙarƙashin waddu law tudhinu fayudhinuna, sai ya ce ikhtalafa ahlut ta'wili fi ta'wili. Yace malaman tafsiri sun yi maganganu guda biyu. Faqala ba'dhum, wani sashi suka ce ma'ana zalika, abin da wannan aya take nufi, waddal mukaththibuna bi ayati llahi law takfuru billahi ya Muhammad fayakfuruna. Sai ce zikiru man qala zalika. Magana ta farko, wasu malaman tafsiri suka ce abin da ayat take nufi, waddal mukaththibuna bi ayatillah, arna da suka ƙaryata ayoyin Allah sun so a ce Ya Muhammad, ya kai manzon Allah, law takfuru, ina ma kai ma ka kafirce wa Allah, fa yakfuruna, sai su ma su kafirce, wato kai ma ka zo kai tarayya da su a cikin kafirci. Sai ce zikiru man qala zalika, sai ya kawo ruwaya daga Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas ya ce waddu law takfuru fayakfuruna. Ya kawo ta ruwayar daga Ad-Dahhak, shi ma ya ce takfuru fayakfuruna. Haka nan ruwaya daga Sufyan, shi ma ya ce takfuru fayakfuruna. Sai ya ce wa qala akharuna. Ibnu Jarir ya ce amma wani sashi na malaman tafsiri su kuma sai suka ce bal ma'ana zalika, a'a, abinda ake nufi wannan ayar, abinda Allah yake nufi, waddu law turakhisu lahum fayurakhisuna ay lakum. Wato abinda ayar take nufi shine waddu law turakhisu lahum fayurakhisuna lakum. Mushrikai sun so a ce ku ɗaga musu ƙafa, ku yi musu rangwame, ku yi sassauci, ku cire adawa da gaba tsakaninku da su, fayurakhisuna, su ma sai su yi muku haka, su ma sai su yi muku rangwame, su ma su cire adawa da gaba da take tsakaninku da su. Ibnu Jarir ya ce aw talinu fi dinika fayalinuna fi dinihim, ka ɗan yi sauƙi a cikin addininka, su ma za su yi sauƙi a nasu addinin. Ka sakko, su ma za su sakko. Ka cire adawa da gaba da kake da su saboda ba su yi imani da Allah ba, ba su kaɗaita Allah ba, su ma za su cire adawa da gaba da kake da su saboda ka kafircewa ababen da suke bauta koma bayan Allah. Ai waddu law turakhisu lahum fayurakhisuna lakum, sun so ku sauƙaƙa musu, su ma su sauƙaƙa muku. To kaga wannan kwamiti na Makari, ba Makari ne ya fara kafa wannan kwamitin ba. Amr ibn Hisham, Abu Jahal, da Al-Walid ibn al-Mughira, da Uqba ibn Abi Mu'ayt, da su Utba ibn Rabi'a, da su Al-Walid ibn Rabi'a, waɗannan mushrikai da suka yi zamani da manzon Allah su ne suka fara kafa wannan kwamitin da Makari yake ƙoƙarin kafawa yanzu. Mutane sun ɗauka sabon kwamiti ne. Mutane sun ɗauka wannan yunƙurin na neman haɗin kai tsakanin masu tauhidi da masu shirka, wannan ku yi rangwame, ku yi sauƙi, kuma wannan ku sauƙaƙa, ku rangwanta, ku ɗaga ƙafa, a samu gauraya, a samu daidaito. Ko da mu muna kan addininmu na Tijjaniya, ko kuna kan abin da kuke kira tauhidi, to amma a samu sauƙi da rangwame tsakaninmu. Wannan kwamitin ba fa Makari ne ya fara kafa wannan kwamitin ba. Allah ya ba mu labari cikin Alƙur'ani cewa kwamitin sa Abu Jahal ne suka fara kafa shi wannan kwamitin. Kwamiti ne da su Alwalid ibn al-Mughira suka fara kafawa, kuma suka je suka tuntuɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ga wani tayi na haɗin kai, waddu law tudhinu fayudhinuna, ay waddu law turakhisa lahum fayurakhisuna lakum. Wannan kwamitin an yi shi shekara 1400 da suka wuce, tun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana garin Makka, bai yi hijira ba. To da haka Makari ba sabon kwamiti ka zo da shi ba, tsohon kwamiti ne. Tsohon kwamiti ne, kawai dai ka zo ka yayyafa masa ruwa ne kana yunkurin tada kwamitin. Amma an riga ka kafa shi wannan kwamiti, kwamitin neman sassauci, kwamitin neman janye ƙiyayya tsakanin masu tauhidi da marasa tauhidi, kwamitin da zai yi ƙoƙarin ya ga an daina gaba tsakanin mai tauhidi da mara tauhidi, an daina ƙiyayya tsakanin mai tauhidi da mara tauhidi. Wannan kwamitin ba Makari ne ya fara kafa shi ba, tsohon kwamiti ne. Tsohon kwamiti ne. Allah ya yi mana bayani cikin Alƙur'ani cewa waɗancan mushrikai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne suka fara kafa wannan kwamiti, suka kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi cewa manzon Allah ya sa hannu akan wannan kwamiti, a samu sassauci da rangwame tsakanin masu tauhidi da marasa tauhidi, a daina gaba, a daina ƙiyayya, An kai wa manzon Allah wannan tayi, ayoyin Qur'ani suka sauka suka yi fatali da wannan tayi, suka rusa wannan kwamiti da waɗancan mushrikai suka kafa a wancan lokaci. To da haka dan yanzu Makari shi ma ya zo yana ƙoƙarin zai kafa wannan kwamiti wanda tuni ayoyin Alƙur'ani suka rusa kwamitin. Ina ba ta muna fahimta. Suka je suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ita wannan manufa. Ayoyin Qur'ani suka sauka suka rusa wannan kwamiti, bai samu karbuwa ba. To da haka kama yanda manzo Allah bai karɓi tayin waɗanda suka fara kafa kwamitin ba, mu ma yau Makari dan kana ƙoƙarin tada kwamitin ka sake tallansa, mu ma muna cikin waɗanda za mu bijirewa shi wannan tayi naka, kama yanda manzon Allah ya bijirewa sallallahu alaihi wasallama, ya bijirewa ainihin waɗanda suka fara kafa shi wannan kwamiti naku. To haka abinda kawai za mu ce shine wabada bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Da gaba da ƙiyayya tsakaninmu da ku masu aƙidu na shirka da kafirci, masu aƙidun bautar shehunnai, wannan adawa da wannan gaba za ta ci gaba da wanzuwa ila yaumil qiyamati, har tashin alƙiyama. In kuka ga wannan adawar ta gushe, to ku ne kuka dawo kan tafarki na imani da Allah da bin Qur'ani da sunna. Wannan shine magana. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Ƴan uwa, za ku iya kiran mu WhatsApp call. Za a iya kira na WhatsApp call akan lambar da na rubuta 09061381647. Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Kana ga fitawa nan, kana magana da Abubakar Usman daga nan garin Hadeja.
Malam Abubakar daga Hadeja, muna maraba da kai. Bismillah.
Masha Allah, malam, mun ji daɗin wannan raddi kuma muna masu maka addu'a Allah ya datar da kai, Allah ƙara maka ikilasi, Allah kuma ya dawo da kai Najeriya lafiya.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Amin, masha Allah, malam, tashi lafiya, tashi lafiya.
Jazakallah khairan, muna godiya. A ‘yan uwa, saboda lokacin sallar la'asar, ku yi haƙuri, nan za mu dasa aya. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.